العليم والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم على آله حق قدره مقدار العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت للأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وحاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد داهري على الإطلاق حاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفاري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد، جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق واللطف والرشد والهداية. ورضي الله تعالى عن كل ما يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتعد بنظرة تأتي لنا بالظفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Maganar mu wanda Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu yake magana, mun gama da wani section daga ciki, wato taraddudi da dariya. To can baya mun gama taraddudi shi muka yi. Menene taraddudan? Wannan kinaya ce daga Ubangiji. Menene suhudu? Menene gababu? To yau kuma za mu shiga bahaku. Bahaku wato in aka ce wa amma bahaku, manzala sallallahu alaihi wasallama yana cewa Ubangijinka yana dariya. To dariya yaya shine? To fa haƙiƙatu ma'arufatun fi haƙƙil bashari, haƙiƙan dariya an san shi ne a haƙƙin ɗan adam. Ɗan adam ya yi dariya. To kaga in Allah ya yi dariya, to akwai wani lokacin da baya dariyan kenan. A haka ne yau akwai lokacin da baya dariya kenan. Wa tilkal halatu, wannan hali kuma a nasabta shi ga Allah mustahilatun ala zatil haqqi subhanahu wata'ala, ya koru a zatin Allah. Li'annahu intiqalun min halin ila halin, dan da ya dake kafin samun dariya ko dan akwai hali ne, kaga intiqalin min halin ila halin ne. Li'annahu kana sakinan, da yayi kawai, au sakitan, ko yana shiru qabla dhaki, kafin dariya, ko yayi kawai ko yana zaune. Wa fil halati dhaki, a cikin hali na dariya, wa bihil halu, to sai ya fada cikin hali, wato wannan naqalahu amma kana fihi min sukuni, ya fita, ya ciru amma kana fihi min sukuni au sukuti, ko kawai ko shiru, ko zama kawai ko yayi shiru. To kaga sai yayi dariya, ya fita daga wani hali kenan ya dawo wani hali ne, dole hakan zai faru. Wanta kala ila bahakin, sai ya ciru sai yayi dariya. Wa hadhatul dhahaki ghayr hadhatul ula, in aka ce dariya to akwai halin da kuma ba na dariya ba kenan. Ta'ala Allah an zalika ulwan kabira kenan. Ya alamu hadha kullu ahadin bid darurati, wannan duk mutum, kama a ce mutumin da yake tafiya ne yake tsaye waje ɗaya yana tafiya. Inna bahak al-ma'hudu, shi dariya wanda ake magana a kansa fi haƙƙil bashari, wanda ake ganin cewa a haƙƙin ɗan adam musahilun alallahi, ya koru ba irin dariyan da ake zato ba ne wanda Allah yake yi. Kama a ce bahika ya yi dariya, to ba irin wannan dariyan ba. La ya tafi zati aliyya, baya zuwa cikin zatin aliyya, illa anna hunaka amran, sai dai akwai wani al'amari talzau ma'arifatu wanda ya kamata a san shi, watan bihi alaihi ilzawul albab, a faɗakar ga ma'abuta hankali. Annal mukhadaba fil bashari, abun magana cikin mutum, li rajulin azimi sha'ani, Abinda za ka yi magana, annal muhaɗaba fil bashari, wato ka yi muhaɗaba wa mutum, ka yi muhaɗaba a kan mutum, lirajulin azimin, ka faɗa masa labarin wani mutum azimu sha'ani, mai girman ɗaukaka, wasu ɗan da mulki, bahmul mamlakati, mai ƙarfin mulki, azimul khaza'ini, mai yawan dukiya, taskoki min al'amwali, shadidu sadawati, mai timbe, wasu saulatu. Fala shakka, ba makawa, anna man kana bi hadhihi musabati, duk wanda yake da wannan irin tsari, tar'abun nufusu minhu inda ru'yatihi, duk wanda yake da wayannan siffofi, in ka gan shi to dole sai ka gane yaya abin yake. Ga kuɗi, ga mulki, ga girman daraja, ga kaza, ga kaza, kuma ya fito da dukkan haibansa da kamalansa. Ai dole zuciya tana motsuwa. Fa muhadabahu yukhadibuhu, abokin maganansa shi zai yi magana da shi. Wa jalisuhu yukhadibuhu, abokin zamansa shi zai yi magana da shi. Wa huwa fi gayati ma yakunu min alwajali, a lokacin yana cikin tsoro, wal khawfu, da tsoro, wal dha'ru, da firgita, wal haibatu, da kwarjini. Fa idza ra'ahu dhahika li ajalihi, idan ka ga yayi dariya saboda shi, fariha zalikal muhadabu, to wanda ake maganan da shi zai dariya. Wanda yake da wannan siffan ya zo maka, ga ka gashi kuna magana da shi, sai ka ga yayi dariya, to zaka ce ai sai da ma yayi dariya. Haka ne, domin saboda ba irin dariyan kowa da kowa ba ne. Yawwa, misali ka sa sarkin Kano dariya, misali kamar Ado Bayero, kaga a cikin lissafi za a iya yin bayanin dariyansa
Ƙwarai da gaske.
saboda mulki, saboda ƙarfin mulki.
Kasan da ƙarfin mulkinsa. Gaskiya ne.
To kaga za a kwatanta ce ai da muka yi magana sai da mai martaba ma ya yi dariya. To kaga har sai da ya yi dariya.
Har sai da
To wannan sai ya nuna maka kai waye. A zamanin Halifa Sunusi, saboda buwayensa, Halifa, saboda buwayensa da isuwansa, idan yana wucewa akan hanya kana ɗaki da ka natsu,
ba ka
za ka ga kamar yana ganin ka ne, saboda tsananin haiba, kwarjinin shi kawai,
Ƙarfin mulkinsa.
ƙarfin mulkin Sunusi.
Sai mutum ya
Wallahi sai ya natsu. A cikin gidanka idan Halifa Sunusi yana tafiya, wallahi in ya bi ta ƙofan gidanka, na rantse da Allah za ka iya tsayawa cak waje ɗaya sai ya wuce tukunna ka ci gaba da ka shigo gidanka ne fa, ba a gabansa ba, amma gani kake kaman
Gashi a gaban.
gashi a gabanka.
Kaga wannan abu.
Ai shine Halifa Sunusi da suka tafi karɓan mulki na ƙasa a wajen gwamnatin England, watansa 6 a ruwa, bai ci ba bai sha ba.
Sai kenan.
Ai ya samadaniya ce. Ai shi da'iman a cikin, ai a ƙa'idan Halifa Sunusi, na ji an ce, wannan ba a bakin shehi na ji ba, amma wannan magana zan faɗa maka a bakin shehi na ji. Na ji an ce in dai mutum zai yi minti 5 da janaba a jikinsa, to Halifa Sunusi ya fi ƙarfin shi a duniya.
Gaba ɗaya.
Wallahi tallahi. In dai zai yi minti 5 da janaba a jikinsa, to kowaye mutumin kuma, to Halifa Sunusi ya fi ƙarfinsa.
In dai wannan mutum zai wani minti
To wannan nake gaya maka kuma wannan a bakin shehi na ji. Sai da Sardauna ya ce, haba ɗan Bayero, Menene Allah bai baka ba? Duk abincin da aka kama ka ci a cikin jirgin ruwa. Ce duk abincin da za a kama ka ka ci, sai to so kake ka zama Allah?
La ilaha illallah.
Eh, wallahi sai ya dariya kawai.
An tafi.
Wannan shehi ne yake gaya mu. Da aka je wajen karɓan mulki, Halifa Sunusi namiji ne.
Jarumi ne.
Da aka je wajen karɓan mulki a wannan lokacin, gwamnan Kano, gwamnan Arewa, ya yi arzikin da ba har ya koma ga Allah shikenan. Saboda shari'a a gidan wajen da za a karɓi mulkin, an sa duk wanda ya zo sai ya buga ƙofa tukunna a buɗe, Turawa su karɓe shi. Duk wanda ya zo, sai shi gwamnan Kano sai ya ce shi sarkinsa ba zai buga ƙofa ba. Sai aka sa caca, dolensa sai ya buga, ce ba zai buga ba. Dole sai ya ce ba zai buga ba. Da Halifa Sunusi ya zo ya ce to, shai ne yake gaya wannan, ya ce da in aka zo kofan, in kana buɗe, in aka kwankwasa kofan za a buɗe maka, ana buɗe maka zaki ne zai taso maka amma na roba, sai ka ja baya. Haka aka dinga gwada mazajen da suka je karɓan mulki. A da Halifa ya zo sai tsaya, ya ƙi ya buga kofan saboda mulki. Sai kofan tana ɗin ɗin, ana buɗewa sai aka ga Halifa ne. Wannan dalilin da gwamnan ya samu wannan cacen da ya ci akan wannan maganin kenan. Babu wanda ba bai buga ba, kuma ya shiga zakin ya taso masa, bai ko kula shi bai yi ba.
Lalle wancan magana ya tabbata. Dan an ce an taɓa rufe masa hannu. Ko tun da ko Daura ne bai ce hannunsa ya matse ba.
Ai
Haka aka je aka cire hannu.
Halifa ai wannan to ka san a wannan tafiyan shine ai sai da suka tsaya a Kaulaha, Shehu Ibrahim ya suka tsaya a ruwa, mai sunan garin, ba Mali ba, Gambia.
Wannan magana ya daidai da wancan. Na.
Shehu Ibrahim ya zo ya shiga ya musu addu'a tukuna suka wuce karɓar mulkin Najeriya.
Dama ana haɗe da shi kafin a wato muna tare da shi tun kafin a karɓi mulkin.
Yana haɗe ƙwarai da gaske, sai da ya musu ma addu'a tukuna kafin suka je suka karɓi mulkin.
Shehu Ibrahim ya nuna mana soyayya gaskiya.
Ai akwai abubuwa da yawa. To irin wannan mulkin a ce mutum ya maka dariya, za a buga misali da shi.
Za a daɗe. Ƙwarai za a
Za a buga misali da shi. Kaga
Allah.
fai za ra'ahu dahikan li ajalihi, idan ka ga ya maka dariya, fariha zalikal mukhatabu, kaga wanda yake magana da shin ai zai farin ciki. Wata anasa, zai ga ya samu abokin zama. Wa zala haufuhu, zai daina jin tsoron. Wa za'arihi, da firgicinsa, li ajali dahikal malik, saboda sarki ya mar dariya, allazi dhahaka lahu wa hadabahu. Wannan shine misalin dariyan Allah. An fahimta ai? Shine aka kawo misali kawai domin babu wani dariya wanda yake kwatantuwa da mutum. To sai in an ɗauko maka siffan ƙarfin mulkin mai mulki, sai ya maka dariya, kuna muhaɗaba tare da shi, kun zauna tare da shi, kuna muhaɗaba tare da shi, to a nan ne za ka gane to ya yarda da ni kenan. To ashe kaga ma'anan bahika rabbu, Ubangiji ya yi dariya, ya yarda da kai kenan.
Yarda da bawan sannan da ke. Ƙwarai wannan misali ya Eh, ya fito.
Kaga zagaye zagayen ko? Yawwa, to ya yarda da mutum kenan. Allazi dhahika lahu hadabu fa dhahaku, Min zai haibati, dariya ga mai haiba, wasu sulɗanin shadidi, ka gani? Sarki mai tsanani, a saɗawa mai tumbe, mu'annisun lijalisihi, abokin zaman wannan ya nuna maka ya yarda da abokin zamansa, mufrihan lahu, ya faranta masa rai. Fa idza arabta hadha, idan ka san haka, farrabu subhanahu wata'ala azimul azamatil kibriya,
La ilaha illallah.
azimul azamatil kibriya, mai girman buwaya ne na wal kibriya li rabbina sifatun lahu. Shi ai al kibriya unna ai shine maganan da daga ai masu sarauta ji suke, ai a kumbure suke.
Haka
Ai za ka je ce mu muka ce kaza, mu ba ni ba. Masu sarauta ai haka ne mu to shi da suwa.
haka yake, haka yake. Da shi da dogaransa.
To ina ina eh
Ya wuce. Shi to ko Qur'ani ma Allah yana yawan ce za ka ce mu.
ai hakan ne, ai kibriya'un kenan. Shine ai wannan rigar ce ta mulki. Ai shi yasa Allah yake cewa wa man naza'ani fi rida'i qasamtuhu wala ubali. Wanda ya yi jayayya da ni cikin riga na kibru ne ai. Qasamtuhu wala ubali, zan yi kace-kace da shi ban damu ba. Idan ka zo ka tunkari mai mulki a irin wannan, ai ɗan yi za iya cinye ka. Kaga munaza ne. Hassan sarkin dogarai Katsina ne ko Kano ne?
Kano.
Shata mai ce masa mutum biyu da rabin mutum.
Eh,
Mutum biyu ne da rabin mutum, kaga bai kai uku ba kenan.
eh.
Amma in ka gan shi to ka san to irin wa'innan in da wani abu zai tunkari gaban sarki, to ko menene abin insha Allah za su ce ƙaryanka, za su kama shi a ce kamar mahaukatan kare ya tasan musu, to ba za a bari su iso wajen jikin sarkin ba sai sun yi kace-kace da shi.
Haka ma aka faɗa.
Ya haka ne ai.
Wasu sun ba da tarihi.
To ai wa man naza'ahu qasamtuhu wala ubali kenan.
Ina.
Kaga siffa ce ta kibru. To kibriya'u azimul izzi, mai girman buwaya, walginan anil alamina wa ganiyun anil alamina, kuma ya wadatu ga barin alam, Ubangiji kenan. Azimul uluwi, mai girman ɗaukaka, wal jalali da buwaya, ma ayana ahadin jalaluhu, baka taɓa ganin wani wanda jalalarsa ta kai na Allah ba, illa nasiya nafsahu, sai ya mantar da kansa, wata lafa anhu, ya ƙare da wujudahu, samuwansa, li azamati jalali, saboda girman buwaya, wal kibriya da buwaya. Fala shakka, to ba makawa, annahu fi hazal midan, wanda yake wannan midan, man halla bayna yadayhi, duk wanda ya tsaya gaba gare shi, wa hadabahu, zai masa magana, kana fi gayatar dashi, a ɗimauce yake. Yanzu ku ware kai da Buhari, sai ya baka dama ka zo ku yi magana da shi. Sai ka zo ka ce kana neman a saya maka tayan mota.
Kash.
Allah kuwa.
Ka kasa duk abubuwan da
Saboda ka
Wallahi ba za ka iya ba.
duka ƙarar tausayin.
Wallahi ba za ka iya ba.
Ɗanyen kai rayuwa za mu rubuce.
Sai ka shirya abin da aka faɗan, ka zo ya zuwa maka ido haka kawai. Ya ce, ina sauraron ka. Sai ce, to dama gai da kai na zo yi. Haka ne. Saboda mutum ne, amma mulkin, siffan mulkin da yake, to duk a lokacin za ka gane waye shi.
Gaskiya ne.
Za ka gane ba mutum ne irin kowa ba. Amma in mujarradin mutum ne akan hanya, za ka yi ta mara magana. Kuma kowa in a hanya ne za ka kaza kaza, sai ka yi kaza kaza ce, amma ka zo mu yi magana. Ina son magana da kai.
To cewa za a gana, wani ya dinga faɗan cewa Buhari ya masa alkawari za su gana, wani sai ya haukace wallahi.
Haka yake, ba sai rantsuwa ba, sai ka sa Ai duk wanda yake mu'amala ya san wannan.
Iya wannan kawai saboda haiba ne ai.
Wanda yake mu'amala da mutane ai kawai ka tsaya gaban sa.
Haiba ne. To duk wani abu in mutum bai san abun ba, to sai ga kaman ina ce kaza ne, ai kaza kaza, zo ka yi magana, sai ga ba zai yi ba. Sai ga mutum yana taɓari ko ya ta maimaita magana, ya ta maimaita magana, ya ce dama ina son in gaida kai ne ban samu dama ba, dama na zo ne in gaida kai. Har ya gama kuma ya bashi lokaci ya ce to shi kenan ya ka tafi. In ya ga dama ya jefe shi da wani abu, amma ba ka ba ce gashi ya gani.
Ya yi lokacin ba
Kuma yanzu da da yawa za ka ji mutum yana cewa wallahi shi ne sai ya yi magana, ba zai iya ba. Haiba ne, kwarjini ne, kyauta ce, ai naɗin Ubangiji ne, ai daga cikin mulkin Ubangiji ne, ai siffa ce ta ilahu take sauka a jikinsa.
wannan kyauta ce ko kuma dai eh, duk daga cikin mulki ne ake samun ta ake samu. To kamar malam kalmomin da suke amfani mu muka yi kaza.
Ai haka ne, ai haka ne abin.
Ba wani damuwa wajen Allah. Tunda kyautar ne aka yi amfani da su.
Ai ya fita daga wannan kujeran, ai ba iya cewa mu muka yi. Ai ba zai iya ba, ba zai yiwu ba, saboda yadda yake jin abin ne a cikin jikinsa. Wa za'ari wa talafi an nafsihi, da tsoratan da halakar da kansa, ashaddu min alwajali alladhi wada'a li darbi unqihi, wanda ake sanya shi wajen mutum zai iya yanke wuyansa haufan min sadawati wa jalalihi. Wani kawai in ya zuwa maka ido ce kashe kanka, sai ya kashe, saboda bayan da zai. Ai akwai abubuwan da da yawa kafin, saboda tsaban tsoronka da waɗansu abubuwan ne. Ai ko masu accident wani lokaci kafin ya yi accident ɗin yake mutuwa.
Haka ne. Ƙwarai kuwa.
Kafin accident ɗin ya riga ya mutu, saboda tsoro ya riga. In dai mutum ya fita daga cikin abin nan nashi, haiba ta ja ka kata, komai zai iya faruwa ai, sai an dawo da kai. Allah ya kiyaye. Haufan min sadawatihi, saboda tsoro daga sadawa wa jalalatihi, kama wara da fil hadisi, kamar yanda ya zo cikin hadisi, inna Allaha iza auqafa al-abdu, idan bawa ya tsayar da bawa, idan Allah ya tsayar da bawa ranar tashin kiyama, fa yuridu bihi, ya nemi abin da yake nema a wajensa, yuradu alaihi a amalahu, ce kai me ka aikata bawa? In Allah ya tambaye shi, a min haibatin, wato gumin da zai fito saboda kwarjinin Ubangiji, hatta lawara da arquhu saba'una jamalan adashan ra'ar wahum arquhu, da za a jikin mutum fa saboda tsoron Ubangiji ya ce fito da aikin da kake maganan kayin iya nan kawai. Allah ya tambaye shi haka, ce da za a samu raƙumai guda 70 saboda gumin da zai fito a jikinsa duk za su sha ruwa su 70 ɗin nan su ƙoshi, ruwa bai ƙare ba, amma a jikinsa kuma ruwa yake fitowa na tsoro. Eh, saboda tsoro.
Saboda ru'ub.
Haza sa'idun, wannan mai arziki ne. Fa idza kana laqu subhanahu wata'ala haza wasfuhu, to idan Ubangiji wannan shine siffansa, faman dhahika lahu subhanahu wata'ala bi nafsin ma yaradda haku ko faman dhahika lahu, duk wanda Allah ya masa dariya, bi nafsin ma yaradda haku, da numfashin abin da ake gani, a habarahu fi baki anna Allah anjahu, to in dai aka bashi labarin Allah ya masa dariya, bi ma'ana Allah ya tsayar da shi min jami'il mujibatil khawfi. In dai har Allah ya ma dariya a wannan kujera, ito ba ai ga hadisi ɗaya, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce Idan mutum ya aikata aiki ya zo gaban Ubangiji, sai Ubangiji ya ce ya nafsu su'i, ya ke wannan rai, kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza, kamun kaza. Yana sauraron Ubangiji. Bayan ya gama faɗa masa sai ce to duk wannan aikin da kai mummuna ne, amma na baddala maka shi ya dawo lada yanzu. A yi lokacin da aka gaya masa, a an gama ɗagamar hankali, gani kawai zai shiga wuta, ba no going, no going area.
No escape.
To Allah yana faɗa masa haka, shi kuma in ya natsu ya dawo kenan ko, sai ce Ubangiji a cikin sauran zunuban ma akwai wanda.
A
To a wannan sai da manzo Allah ya dariya har sai da haƙorinsa ya bayyana a cikin wannan magana.
wannan faɗan wannan Eh, eh, sallallahu.
Kaga bahaku Rasulullahi ma kenan. Eh, amma sai da aka faɗa. Kaga wato jarumtansa ne da ya faɗa Allah kamun kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, to duk na ɓoye maka shi a duniya. Saboda haka to yanzu wa buddilat sayyi'atuka hasana, na mayar da duk abubuwan da kai nan marasa kyau, na mai da shi aikin lada yanzu.
Allah kamar.
Eh, sai shi kuma ya ce to ya Ubangiji, ai akwai ma kaza da ban faɗa baka faɗa ba. To shine manzo Allah. To kaga wannan ai kaga yanayin yanda Ubangiji ya karɓe shi, amma da duka ya fara masa domin ya nafsu su'i.
Mm. Mm, haka ya ce wannan kalma kawai ita ma ta isa ya girgiza.
Aha, to kaga sai gashi nan kuma sai gashi yana dariya, ya sha, sai ya sa kuma manzan Allah ma dariya.
Ya sha lallai. Mm.
To haka abubuwan suke. Wa basharuhu fi dhahakihi, kai masa bishara ko yi masa bishara cikin dariyansa, annahu min alfa'izina, wato ya samu rabo bi hairatihi da alkhairai wa ridahu da yarda. Fa dhahaku min subhanahu wata'ala, shi dariyan Allah asarra lil muhadibihi, ya fi faraita rai ga wanda suke magana da Allah, wa amanun lahu min azabi, kuma yin dariyan Allah ya nuna ka kuɓuta daga barin azabansa ne. Wa bisharatun lahu bil fawzi, ya yi maka alama da cewa ka ana maka bishara ne da rabo na alkhairai. Fa haza, wannan maganan huwa dhahaku min subhanahu wataala, shine dariyan Allah. Dahika rabbuna bi ma'ana fariha rabbuna ne, shine a dunkule. Summa qarraruhu bi ibaratin, sannan an tabbatar da shi da wani ibara gairar mufiyatun bil maqsudi, amma ba abin cikawa da abin nufi ba. Wata haƙiƙu fiha, abin da yake haƙaƙa a ciki, an Allah subhanahu wata'ala, shi Ubangiji siffatun, siffa ne min sifati kamalatihi, daga cikin siffan kamalansa azzatiya, abin da ke ciki kalmajadi, kaman girma, wal ƙarami da karamci, wal afwi da yafiya, duk ana sa shaka. Waka haku, to ana sa dariya ma. Summa annahu daraba hijab, sannan sai aka sanya hijabi duna sifatu dhahaki, banda siffan nan na dariya subhanahu wata'ala. Wa qulna, sai aka ce hiya sifatun min sifatin kamalati, sifa ce daga siffofi na kamalarsa, la'iqatun bi jalali azamatihi, ya manne da jalalan buwa ya sau kibriyaihi da kibriyawunsa. Ja'alaha, ya sanya ta mahajubatun an halqihi, an tsare jalalan nan da halittansa, la yazhara halahu lahum, ba a bayyana musu. Fama radiya anhu, duk wanda Ubangiji ya yarda da shi subhanahu wata'ala, rafa lahu hujuba, za a ɗauke masa hijabi an talkar sifati, a wannan siffa alkamila cikakkiya, wa azhara halahu, za a bayyana masa kuma. Fa bi nafsi ma yara hannaziru, Dai abin da mai gani yake gani, yamtali farhan, zai cika ne da farin ciki, wasu sururan, da farin ciki. Wai zabu anhu al, kuma zai tafiyar da tsoro ga barinsa, wal wajal, da gigita. Fa haza, wannan, huwa la'iqu bi sifatil dhahiki, shine wanda ya dace da siffa na dariya min subhanahu wataala, la sifatul ma'ahuda, ba siffan nan na alkawari ba, fi haƙƙin bashari, a haƙƙin ɗan adam. Wali za ƙala fi habarin, saboda haka aka faɗa cikin labari, fi jannati at-tajalli, a cikin aljanna akwai wani tajalli, haisu tajalla li awliyaihi, yanda Allah yake yin tajalli ga waliyansa. Ƙala, ya ce, ya tajalla fiha bayikan, Ubangiji zai yi tajalli a cikin gidan aljanna yana dariya, liyu annisa awliya'ahu, dan ya ɗebe kewa wa abu da masoyansa. Yana Allah zai yi dariya, zai yi tajalli da dariya. Amma me yasa tajallin na dariya? Liyu annisa awliya'ahu, dan ya ɗebe kewa wa, ma'ana su san ba komai, shine ta'anisin. Aw yafrahum, ko ya faraita musu rai, wa ya zaba anhum jami'ar rau, ya cire musu dukkan wani firgici, min sadawatil azmati, saboda ga tumbe na buwaya da girma. Wali za ƙara Shehul Kamil, saboda haka Shehul Kamil ya faɗa, Maulana Abdulkadir Jilani, shine maulan mu shi Abdulkadir Jilani radiyallahu anhu, min alfi baha'in, wato wajen salati da yake cewa min alfi baha'in, daga alfi baha'in min Allah ta'ala, lam yutali, babu wanda zai gani illa sifatul jamali min alhaqi, sifa ta jamala daga Ubangiji ta'ala. La yusbitu li badawi azmatin, baya tabbata ga bayyanan buwaya, wal kibriya, da kibriya. Intaha. Wa ma'ana la yasbitu li badawi al azmati wal kibriya, ma'anahu annahu la yasbitu laha, baya tabbata gare ta illa, baya tabbata ga wani ya samu ma'anan sanin alfu baha'in illa al-akabiru, sai manya minan rijali, daga cikin mazaje, lal arifuna, ba arifai ba. Yawwa, domin matsayin uku ne. Salil ulama'a wa haladal hukama'a wa zahabal kubara. Salil ulama'a, malamai tambayan su ake yi, su muhallin su kenan. Salil ulama'a wa haladal hukama'a, masu hukunci zama ake da su, kai muhalada da su. Wazhabal kubara, masu girma su ne a Kabiru, su kuma ba a tambayansu, shiru ake a gabansu. Malamai su za a tambaya, masu hukunci su kuma ana muhalada da su ne. Kibarul auliya su shiru ake yi, ba a tambayansu, sai dai su faɗi abin da za su faɗa. Shine su izala suke tsammanin cewa ai son rai ne, kuma ba haka ba ne. Ai nassin ƙur'ani ne, sa'at bi uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushidan, qala innaka lan tastadiya mai sabara. To ƙarshen ta ya ce, wa in tusahibni fi safari fala tasalni an shay'in. Kaga akabiru kenan. In dai har za ka yi mu'amala da ni, to kar ka tambaye ni, hatta uhadisu laka minhu zikira, sai in ni na ce maka ga dali ga kaza. Amma in ka tambaye ni ka faɗi. To su sufaye ba a tambayan akabiru, shiru ake yi, umarninsu ne kawai yake bi. In ka tambaye su za ka ji abin da ba shi kake zato ba. Da kuwa aka yi tambayan Annabi Musa, ai an sha wuya. Yawwa, to haka abubuwan yake. To ba wai son zuciya ba ne, ƙa'idan ilimin abin haka daga Allah yake. Fa inna akamalahum, wanda ya fi su cika a cikin akabirun, Wa huwa al-qudubu, shine qudubi. Shi kuma qudubin nan abin da ake nufi da shi matsayi ne wanda lahajan ba kowa ne ya san shi ba, amma ai an yarda da director general, kuma ba wanda ya ce haramun ne a kira mutum director general. Duk duniya babu ko yawwa. To kaga akwai ma mai sunan Allah, shine a ce maka ƙadil ƙudatu, alƙalin alƙalai. Kuma an sa masa sunan ne amma ana nufin ba Allah ba, amma kuma sunan shi ƙadil ƙudat. Kaga siffa ce aka bashi da sunan Allah a lokaci guda, kuma sunan shi kenan. To amma kuma ba Allah ake nufi ba. Saboda aka kawai ya ce, to ashe tun da aka kira shi ƙadil ƙudatu to ya zama Allah kenan, saboda haka ya fita daga musulunci. Ba haka ba ne. Saboda shi canza suna ko sa suna ba shi ne manufa ba, sai an duba menene sunan yake nufi. To shi ne za a yi hukunci a kansa. Allah taimake mu. Shi kudubi la ta tajalla lahu haqiqatul kibriya, ba a masa tajallin haƙiƙan kibriya illa ba da bulugi maratibul uliya, sai in ya kai martabatul uliya min al-qudubaniya, a cikin qudubaniyan ma. Domin qudubaniyan akwai qudubu qudurin, kowane gari akwai qudubi, kowane gari akwai qudubinsa, kowane gari na duniya kuma guda ɗaya ne.
Kowane gari.
Da kulli qudurin qudubun akwai qudubinsa ko ina ne,
Komin ƙauye?
Cikin ba musulmi a garin.
kowane gari. Ai sifa ce. Shugaban ƙasa ba sifan Allah ba ne na Amerika?
Subhanallah. Haka yake. Haka yake. Shugaban ƙasa ne shi.
Shugaban ƙasan China ba sifan Allah ba ne?
Na Isra'ila.
Ka fahimta? Saboda haka ai sunan yana shiga ne, ai Allah ne ke mu'amala da kowa da kowa a wannan kujeran, kuma in ka bi ta wannan gurin ka taɓa shi sai ya sha wahala.
Haka yake.
Ba ga wani hukunci da shugaban abin nan Soviet ya yi ba kwanaki,
Soviet.
kafin Rasha, kafin wannan abin ya faru, ai akwai wani abin da ya faru, ya ce baya son kowa a waje, ko kuma ce
Fara.
Ƙwarai da gaske.
sai sako zakuna,
Eh, suka yi ta zaga gari.
zakuna kawai ya sako su, ba wanda ya fito, duk wanda ya fito zakin zai cinye shi.
Ai,
Daga wannan man siffan Allah menene?
Ƙasarsa ya saki zaki.
ai abin da ya haifar da wannan fitowar corona ne aka manta da wannan.
Babu wani mutumin da a lokacin corona
A dalilin ma corona ya kafa wannan doka, ya sako su.
ya ƙwarai.
Duk wanda ya fito kawai.
To ka gani ga mahaukatansa ba sa jin bari kuma ba sa jin dan Allah.
Ai babu. Mulki ƙwarai sifa.
To kaga sifa ne yana da irin wannan tanadan wanda ma ba a san su ba. Babu layi ɗaya kawai mutum kowa zai koma gidansa ya kulle kansa, ba inda za ka fita. Wanda har shi kansa zakin zai iya cinsa, amma kaga da yake shi ya ba da umarni kuma da aka yi kuma aka janye su aka mai da su. Wannan sifa ya nuna akwai abin da Allah ya yi. Kowane abu akwai yadda yake, sai dai kawai mutum bai gane ba. Wa zalikal maqamu, wannan maqamin da ake faɗa na kibru, yusammunahu hatamul maqamati, ana ce masa hatamul maqami. Wannan hatamul maqamin, zan iya yin bayani nake gani ko? Shi hatamul maqamati, akwai hatamul wilaya, akwai maktumul wilayati. Hatmun hatmaini ne.
Akwai hatamul wulayati na Annabi Isa. Wa yati masihun wa rijali rijaluhu bidini imamil Hashimi yatadayyanu hunalika amma al-faidu la shakka lan tara siwa arifin billahi wa shar'u mutqanu. Wa hatimu Isa la yakunu wilayatun bu'aida mamatin ruhu fal khairu yudfanu. Kaga hatmu na Annabi Isa. To akwai kuma hatmu wanda in mutum ya zo nan gurin an yi tuka-tuka tik a wulaya, ba halin ya tsallaka wannan gurin. Hatmul wulayati. Shehu Tijjani shine yake da maktumul wulayati. Hatmu daban, maktumu daban. To hatmu na hatmu shine wanda Ibn al-Arabi yake faɗa, bina hatamallahu wilayati fantahat. To wa'innan wanda suka hau kan kujeran wa'innan gurin da suka zamo a Kabiru, Shehu Tijjani ya tambayi manzo Allah, ya ce Imamul Busiri, Imamul Busiri, A'a, Imamul Busiri ya hau, Hassanul Basari ya hau, Ibn al-Arabi ya hau, Shehu Abdulkadir Jilani ya hau.
Mai alburda?
Wannan shine hatamul wilayati kenan. Amma sai Shehu Tijjani sake tambayan, to wane ne ya fi tafiya a ciki? Manzala ya ba shi amsa da cewa Imamul Busiri yana da kashi kashi, ya fara hawa amma ya shiga. Hassanul Basari, Ibn al-Arabi ya kai sulusin makamin, ɗaya daga cikin uku. Ibn Shehu Abdulkadir Jilani ya kai nusfin mukamin, fagalabahu tajalli. Shehu Tijjani shine ya ihtiyadi da kujera.
Ya cika shi, shi ne ya cika.
Shine
Shi ne ƙudubul
shine maktumu. Wannan yanda ake shi yasa suka ce annahu la yazbitu laha illa al-akabir min ar-rijali lal arifuna, ba arifai ba. Fa inna akmalahum, mafi cikansu a cikin su, wa huwa al-qutbul kamili, shine qutbul kamili. La tatajalla lahu haqiqatul kibriya, shi ma ba a samun tajallin kibriya illa ba da bulughihi maratibatul uliya, sai in ya kai martaba uliya min al-qurbaniya. To daga qurbaniya ce, ai siddiqiyya ce qurbaniya, to daga nan ne ake kaiwa. Ta ce to zalikal maqamu, wannan maqamin yusammuna khatamul maqamati. Wataƙila an ji.
Ana fahimta ne a hankali a hankali.
Walam yartaqihi min al-aqdabi, ba kowa ya haushi ba daga cikin qurbai illa qalilun, sai kaɗan. Kaga na faɗa maka mutane huɗu ko mutane biyar. To irin wannan libu'udi maramihi, saboda ba a riskan gurin. Faizar taqahul qudubu, idan qudubi ya hau gurin, wa salahu hunalika ya tajalla lahu bil kibriya izzati, to yana samun kibriya uzzati yayi tajalli a kansa. Wala yazalu murtaqiyan, ba zai gushe ba yana hawa ilal abad, har abada. Walau tajalla bi zalikal kibriya, da zai tajalli da wannan kibriya bi miqdari zarratin, ƙwayan zarra minhu, li jami'il arifina, da dukkan arifai, wasu siddiqina da siddiqai, lasaru haba mansura, da sun zamo kaman kura abin tashi, fi asra'i min darfati aini, saboda ba za su iya ɗauka ba. Ka san shi kujera na wulaya kaman iya ƙoƙarinka a haɗa maka Garwashin wuta, iya ƙoƙarinka misali ne kawai, a ce ka shigo ta nan, iya gurin da ka zo jikinka ya iya ɗauka, nan za ka tsaya. Wanda ya fi ka ƙarfi zai zo ya wuce gabanka. Wanda to is, shi ɗaukan matsayin kai ne in ka ji za ka mutu dole ka ja baya, dole ka dawo baya. To dawanka baya shine zamanka lafiya. Shine Abu Yazid al-Bastami yake cewa hudutul bahara a'a o kafal anbiya bi sahiliya, ya ce ya shiga baharul baha'i da ya tunkara sai ga hijabi 1000 da ke gabansa sai ya tsaya, ba zai iya matsa, ya gama iyana shi kenan, sai dai a dawo baya ko ya tsaya daidai shi. To ka san kowane irin jiki da abin da aka hore masa da irin yadda yake ɗaukan tajalli. Yanzu za ka ga wani sai a yi mar mutuwa kamar mutuwar mata, a ce ita kaɗai ce, ko mutuwan ɗa wanda kake ji da shi, ko mutuwan aboki wanda kake ji da shi. Wani in aka yi masa ɗaya daga cikin wa'innan guda ukun, wani sai an nemo kanshi da kyar. Wani kuma za ka ga an masa irin wannan mutuwan, amma za ka gan shi tangaran duk mu'amala ana yi ba wani abin da ya kauce. To haka bala'in yake zuwa, gwargwadon tajallin yadda wani zai iya ɗauka, wani ba zai iya ɗauka ba. Wani ya tashi ya miƙe ba zai iya ba. Domin na ga haka lokacin da Barhaya ta rasu, matar wani babban wanmu ne, ya Abdullahi Gagara ya ga a bayan Noyara, bai iya tsayawa da kafansa ba. Wallahi tallahi, ai bai iya sallan gawan ba. Shehi ne ya mata sallah, amma bai iya tsayawa da kafansa haka, an riƙe shi ma bai iya tsayawa haka ba.
Sai dai miƙe za a yi hutu.
Wannan ina gani sai zamar da shi aka yi, don ina sahu na uku, sai zamar da shi aka yi a gefe yana zaune bai iya tashi a tsaye ba. Ka gani? To haka ne. To wani kuma za ga shi zai mata sallah, da kansa ma zai iya mata sallah. To haka bala'in yake zuwa gwargwado gwargwado. Kai in an ce maka za ka iya kowane, ba haka ba ne. In ka gwada ne a gani, sai a ga za ka iya ɗauka, an ka ce ina ka dawo baya, a ce ka zauna lafiya. In ka shirya kuma ka sake dawowa. Su dai ka'idar su kenan a nan gurin. Bala'in shine daraja. Bala'in shine daraja. Gwargwadon ɗaukanka, in ka matsa ka wuce, to ka wuce na bayanka. Walau bi shibrin, ko da taƙi guda ne, kuma yana baka respect, cikakken respect, saboda ya san shi in ya matsa zai narke.
Ya gane cewa akwai tazara.
Ai ka'idan gurin kenan. Ashaddun nasa bala'an al'anbiya'u, summa al'amsalu, al'amsalu fal amsalu. Allah ya kiyaye. Na'am. Wala yaqdiru alaihi, ba wanda yake da ikon ɗaukan wannan illa qudubul fardil jami'i, sai qudubi fardi jami'i, lakin shi ma ba da bulugihi maqamul khatami, shi ma sai in ya kai maqamul khatami tukunna ya iya ɗaukan kibriya'u. Wa qabla bulughihi, in bai kai ba, la qudrata lahu alaihi, ba zai iya ba. Qala Sayyidina Aliyu karamallahu wajahu, Sayyidina Aliyu yana cewa al ma'rifatu, shi sanin Allah, kashfu subhatul jalali, shine a yaye maka subhatul jalali, kaga kuru-kuru ainiyan ga ka gashi. Wa gayatuha, ƙarshenta addahshu, shine ka ɗiba wuce fil kibriya illahi, ka nemi ina ne gabas, ina ne kudu, ina ne arewa, ina ne yamma, ba za ka sani ba. Arada bi gayatiha, abin da ake nufi da gayata maqamul khatmi, Shine maqamul khatim fil qurbaniyati, fa huwa gayatul gaya. Wannan shine Allahu. Mun gode. Eh, Allah taimake mu, Allah ba mu nasara. Zan tsaya nan insha Allah sai juma'a. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari al-azim. Salatan tabtawul nabi abu radawati sirri ayin gilaki tukuna bi. Na'am, salli ala sayyidina. Alhamdulillah, Fatih.
An tashi?
Ay. Ya alai.